Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi watsi da tayin Euro miliyan 60 da wata ƙungiya ta Premier ta yi na sayan ɗan wasan gefenta Raphinha. Ɗan wasa Raphinha mai shekaru 27 ya zama babban ɗan wasa a cikin 'yan wasannin Xavi Hernandez a cikin watannin nan, musamman ma da ya zura ƙwallo mai mahimmanci akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas da ƙwallon da ya taimaka wa Barcelona ta samu kan PSG da ci 3-2 a gasar cin kofin zakarun Turai da suka buga a wasan farko. Ƙungiyoyin Turai da dama suna sa ido kan ɗan wasan na Brazil a wannan lokacin, amma Barcelona ta yanke shawarar cewa ba za ta karɓi ƙasa da Euro miliyan 80 ba don siyar da ɗan wasan. An yanke wannan shawarar ne bayan da wata ƙungiya a gasar Premier ta bayyana cewa za ta sayi Raphinha akan Euro miliyan 60, inda Barcelona ke ganin cewa darajar ɗan wasan Raphinha ta tashi tun bayan da ta saye shi a Euro miliyan 60 daga Leeds United a shekarar 2022. Suna sane da cewa ƙarfin kuɗi da manyan ƙungiyoyin Premier ke da shi, suna ganin ya kamata su yi tayi mai yawa ga ɗan wasan da yake da inganci, tare da ƙungiyar Manchester United, Chelsea da ƙungiyoyi da aka ambata a matsayin waɗanda suke neman sa. Duk da abubuwan da ke sama, Barcelona ba za ta yadda ta karɓi tayin da ya yi ƙasa da Euro miliyan 80 ba, yayin da ake ganin cewa musamman ma yadda ɗan wasa Joao Felix ke zaman aro a ƙungiyar, wanda take ganin zai iya tsawaita zamansa. Shi kuma Ferran Torres yana iya taka leda a kowane gefe. Har yanzu ba a yanke shawara kan makomar Arda Güler ba, inda majiyoyin ESPN suka tabbatar da cewa wasu daga cikin ƙungiyar Real Madrid ba su gamsu da ƙarancin damar da koci Ancelotti yake ba matashin ɗan wasan ba. Arda Güler mai shekara 19 ya nuna hazaƙa tun lokacin da ya koma Real Madrid daga Fenerbahce a kakar da ta wuce, amma ya buga wasanni biyar kawai a La Liga bayan da ya samu rauni a farkon kakar wasa ta bana. Wasu rahotanni sun nuna cewa a halin yanzu ana kan batun ba da shi aro a shekarar 2024 zuwa da biyar, amma majiyoyi sun bayyana cewa yarjejeniyar za ta jira har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, lokacin da ɗan wasan da wakilansa za su yanke shawara. Sai dai an bayyana cewa a ranar Talata Arda Güler baya tunanin barin ƙungiyar ta Real Madrid,